Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
A shekara ta 2023, Atiku ba zai kama kafar Kwankwaso ba a Arewa, tsohon ɗan majalisa. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Abdulmumin Jibril Ƙofa ya ce tsohon gwamnan Kano Kwankwaso na da damar lashe zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Tsohon ɗan majalisar ya ce Atiku na jam'iyyar PDP ba zai kama kafar Kwankwaso ba wajen samun ƙuri'u a arewacin Najeriya. Jibril ya ce ba a maganar APC domin jam'iyyar ta samu nasara ne saboda ƙuri'u miliyan 12 na Buhari, yanzu kuma babu. Kakakin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari Abdulmumin Jibril ya ce ɗan takarar PDP Atiku Abubakar ba zai haɗa kansa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba a zaɓe masu zuwa. Jibril ya yi wannan taro ne yayin wata hira a gidan talabijin da ya yi na Channel TV, shirin na Siyasa a Yau. Tsohon ɗan majalisar tarayya ya ce Kwankwaso zai kwashe kafatanin ƙuri'un mutanen Arewa kuma ya samu isassun ƙuri'un da ake buƙata a kudancin Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ya ƙara da cewa ɗan uwana Daniel Bwala na ɓaɓatun cewa ko ina ka je akwai PDP, to ta yaya? A zaɓen shekara ta 2015 an buga su da ƙasa ta ko'ina, haka aka sake lallasa su a zaɓen 2019. Kawai dai tarihi ne yake so ya maimaita kansa nan gaba a shekara ta 2023. Ɗan takararsu na shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba zai kama kafar Kwankwaso ba wajen karɓuwa a arewacin Najeriya. Idan muka ɗauke APC, gaskiya da ba sa son a faɗa ita ce, su ma sun san suna samun nasara ne ta dalilin Buhari, to yanzu fa. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya.